Na farko, wannan hadisi da yake cewa Annabi ya ce na kusa in sa wani ya ba da sallah in je in kona gidajen mutanen da ba sa yin sallan jami'i. To ko shakka babu wannan yana nuna maka mahimmancin sallah da hatsarin baranta. Shi yasa ba abin da in ka barta a musulunci ka yi ridda kamar sallah. Kamar da Sayyidina Umar yake faɗa cikin bayanin sai yake cewa la hazza fil Islami liman taraka salah. Babu rabo a cikin musulunci ga wanda dukkan wanda ya bar sallah. Saboda mahimmancin sallah, idan muka duba duk abin da Allah ya sauko ma annabin na ibada, kama daga azumi, hajji, zakka, sai me abubuwa na ibada ko duk ba wahayi aka ma annabi ba. To sallah ne kadai ba a sauko mishi da ita ba, shi ya tafi da kanshi ya je amsu. Dan a nuna maka lamari ne mai girma. Shi yasa Allah ya ce wasta'inu bis sabri me was-sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi. Annabi sai da ya je saman bakwai ya tafi saboda muhimmancin sallah. Azumi ka mishi akai, zakka ka mishi akai, mala'ika Jibril ya zo, hajji ma haka, amma sallah sai aka ce sai ka zo da kanka. To shine fa wannan mi'irajin da yayi ya tafi saman bakwai. Da ya tafi sallah nawa aka bashi? Ba 50 ba? Wai wani ya ce wallahi da sallah 50 ɗin nan ake yi da tuni ya daɗe yana bautan gumaka. Ma'ana da bai yi musulunci ba. Amma sallah 50 aka bayar, ba a gushe ba ana ragewa saboda jarabta irin ta Ubangiji, jarabawa da Allah ya yi. Har sai da ya zo sallah nawa? Sallah 5. Amma kuma a haka ladan sallah nawa ake bamu? Sallah 50 ake ba mu. Ka ji gata. To ya tsaya ka gane wannan tun daga nan babin ya isa gane cewa barin sallah musiba ne. In dai har sallah ba a yi ma annabi wahayin ta ba sai da ya je karɓo ta, kai kana tsammanin abin da annabi zai je karɓo ta ya sha wahala ya karɓo ta ya zo kuma ka wulaƙanta ka sha? Ka wulaƙanta ta kuma ka zauna lafiya. To daga cikin alama da yake nuna kai mutumin kirki ne akwai kula da wa sallah. Kuma wannan sallan fa da kake kallon su dukkaninsu akwai wanda in ka fi kula da shi ya fi nuna ƙarfin imaninka. Domin sallah kana yin su, amma akwai wanda za a samu kuma kana wasa da shi. Kaga idan kaga sallan asubahi da sallan mai la'asar ba isha ba. To duk wanda kaga yana kula da wannan, to wani ajiya ne na Ubangiji. Alama ne da yake nuna Allah ba zai tozarta shi ba. Alama ne da yake nuna Allah ya zaɓe shi, dan ba kowa ke iya ba. Domin kaga sallan asuba akwai hadisin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita sallan asubahi, sallan nan dukkan wanda ya yi ta cikin jam'i fa huwa fi zimmatillahi, yana cikin amanar Allah. Dukkan wanda ya salla asuba cikin jam'i yana cikin amanar wa? Yana cikin amanar Allah. Ma'ana yana cikin kariyan Allah daga dukkan makiya, kan dukkan kuma wanda ya cuce shi a ranar ya taɓa wa kanshi bala'i. Dukkan wanda ya zalunce sa alhali ya yi sallan jam'i na asubahi. To bare kuma ina ga wanda zai zo ya kashe bawon Allah yana sallah asuba. Ka biyo mutum har ɗakin Allah sannan ka ɗura mai hasashi. Ai tsokanan Allah ya kai tsokana. Shiga hancin da dukunkunan ya isa. To wannan ya nuna akwai matsala. Sai sallar la'asar. Me yasa aka ce sallar asuba? Saboda ita sallan asuba annabi ya faɗa ƙarar yake cewa asqalu salati alal munafiqin salatul fajri wa salatul isha. Mafi wato ainihin nauyi wanda ya fi nauyi kan munafikai ba sa iya kula da shi yadda ya kamata shine sallar asuba da sallar isha.
Duk munafiki baya iya kula da wannan. Saboda da asuba bacci in ya masa nauyi, ƙarfin imani ke tada shi. To shi kuma munafiki bai da wannan ƙarfin imanin da zai iya koran shi ya tashi je sallah asuba. Akwai wanda ƙarfin imanin shi ya kai da idan lokacin sallah yayi, bacci kuma ya fita daga idonsa. Ko da zai kwanta ya ce zai sai dai biyu babu, ko dai ya zama bai yi sallan ba, sannan bai yi wa ba, bai baccin ba. To alherin sai tashi je yi, wannan alama ce ta imani. Amma alama ta rashin imani shine a kira sallah. To wannan ya nuna cewa zuciyarka bata san kiman abin ba. Sai sallar la'asar. Ita kuma sallar la'asar ita ce salatul wusta, sallar tsakiya. Shine Allah ya rantsuwa cikin Qur'ani ya ce wal asr. Malamai suka ce wal asr ɗin nan Allah yana nufin sallar la'asar. Sallar la'asar ya aka yi ta zama kamar yadda Allah ya ce hafizu ala salawati, sai ce me? Was-salatul wusta, sai ce wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli, amma Allah ya ce musamman sallar tsakiya. Sai malamai suka haɗu suka ce sallar tsakiya ita ce sallar la'asar. Saboda idan kai asubahi sai me? Azhar. Sai la'asar ko tana tsakiya, sai magarba, sai wa? Sai isha. Wacce ce a tsakiya? La'asar. Suka ce ita ce wusta din. Duk da su malaman Madina suna ce asuba ne, amma ƙarfin hujja ya fi cewa la'asar ne, saboda akwai hadisai da suka zo da wa'id, wa'idun shadid game da wanda ya bar sallar la'asar. Akwai hadisin da ya ce dukkan wanda ya bar sallar la'asar, hasarar da za a iya kwatanta ta saboda girman hasarar ya ƙinta a cikin jam'i, girmar hasaran kamar ya rasa ahalinsa da dukiyarsa da komai nashi ne. A ce ka dawo daga tafiya, ka zo ka tadda gidanka ya ƙone, matarka ta mutu cikin gobara, ‘ya'yanka sun mutu cikin gobara, mamanka, babanka, kowa gobara yawa ya cinye shi, yanzu kai kaɗai ka rage. Ya ce to kwatankwacin hasaran wanda ya barwa sallar la'asar a jam'i kenan. In ka kwatanta hasarar, wannan hasarar ba ta kai hasaran barin sallan la'asar a cikin jam'i ba. Akwai hadisin kuma da ya zo yake cewa dukkan wanda ya bar sallar la'asar bai yi ta a jam'i ba, Allah ya lalata sauran ayyukansa. Akwai wata sallah da aka ma wannan? Babu. To shi zaki cewa ita ce sallar la'asar tsakiya. To shi yasa gaske kiyaye. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa sallah in ta gyaru komai yawa ya gyaru. Shi yasa za a ga yanzu in ka duba mai ahalari cewa yi sallah tana haska zukatan masu yin ta, haka ne? Amma wannan hasken fa ba masu samunta sai masu imani, sai masu kula da ita. Domin wani yana sallah amma ba abin da ya canza a rayuwarsa. Za ga yana sallah amma sallah bata hana shi shan giya ba, bata hana shi caca ba, bata hana shi zina ba, bata hana shi sata ba, bata hana shi annamimanci ba, bata hana shi gulma ba, ba abin da ya hana shi na sabo, kuma yana sallah. Malamai suka ce dukkan wanda yake sallah kuma bai daina abin da yake na zunubi ba, ya taho masallansa. Domin ka'ida Allah ba zai karya ba. Inna salata me tanha anil fahsha'i wal munkar, sai ce.